Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ɗaukakin al'ummar jihar Kano, musamman 'yan ƙaramar hukuma ta da nake wakilta, da fatan an yi sallah lafiya. Muna addu'a, addu'o'in da muka yi Allah ya sa karɓaɓɓu ne.
An san siyasa karamar hukumar Kumbotso akwai ƙalubale a cikin ta da yawa na rikici. Kujera dai babu sama da kai, me zaka ce da mutanen karamar hukumar Kumbotso a wannan dambaruwa da ake?
Duk inda ka je ana dambaruwa, harka arziki ake yi. Inda ake yin ta tsaya ma ba za ka ji komai ba. So wannan abin da ake yi arziki ne ya kawo, idan babu arziki kuma ba za a yi ba. Amma duk da haka jan hankali da a yi haƙuri a zauna lafiya. Idan muka zauna lafiya, in Allah da komai zai tafi daidai. Wani baya cin rabon wani, kowa lokacinsa zai yi, kowa lokacinsa yi, ko ya yi rigima ko bai yi ba, in Allah yi lokacinsa ya yi sai ya yi.
Honorable Idris Ɗan Kawu, mai wakiltar yankin karamar kuma Kumbotso wasu tare wannan ƙasa. Mu kuma da mai APC da mu ɗauki wasu kalaman yaba mataimakin shugaban dattijan wannan ƙasa Santa Barau Jibrin da ke fitar daga bakin dattijan jam'iyyar APC a arewacin Kano, Alhaji Salga Kaɗan Batta.
Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano. Ja'in Musa Toriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa ido na gari.
Baba.
Lokal gamman tiyata irin na Abuja an mana university, an ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Me za mu ce da Barau sai godiya. Mu Santoriya ta Arewa, mu ɗan batta Makoɗa, yan gata makarantar mu ta Audu Bako an mai da ita jami'a, a nan za ka yi digiri a dalilin Honorable Barau Jibrin. Barau Jibrin komai muke so kai.
Dattijan APC a arewacin Kano Alhaji Salga Kaɗan Batta. Jaridar Maduban Arewa ta karama Kwamar Haruna Kabiru Wakili, tsoron takarar Masar tare a karamar hukumar Fagge jami'ar ADC mai alamar musabaha, wanda suka yi wancan lamba yabo da taken Humanitarian Champion na shekarar 2025, wanda bayyana jarida Alhaji Ibrahim Muhammad na Kogari ya jagoranci bayar da lamba yabo a ofishinsa. Kamar yadda muka ji wanda karama din Kwamar Haruna Kabiru Wakili na karin haske kamar haka.
Irin wannan abu da kuke yi mana, musamman irin na karamawa, yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙarfafa mana gwiwa cewa muna yin wani abu na alkhairi kuma mu ci gaba da yi. Duk da 'ya'yan siyasa suna da wani abu cewa in za a yi ma wani abu ko da 1,000 ce za a baka, sai an ɗauke ka a bidiyo ko a wani abu nan. To ni mun ware aikin mu, akwai aiki da za mu yi saboda Allah da Annabi, kuma a ɓoye muke yi. Duk da wasu mutanen sukan fito da shi fili nan kuma kaga yin kansu ne wani a domin muna neman yarda Allah da wannan aikin da za mu, muna so ya zame mana sadaka jariya. Wani kuma wanda yake na siyasa din mukan iya fito da shi, kuma shi kansa ma za ga ba ma yin sa gaba ɗaya, kowa a ce sai an mai hoto an nuna duniya. An dai muka nuna ga abin da za mu yi, kamar a wannan azumin da muka raba kayan marayu guda 500, muka raba kayan abinci guda 1,500, kaga mutum 2,000 ne suka amfana. To abin da ya faru shine dan wanda aka yi duk abincin da ya ɗauke shi a ko a bidiyo a nuna don mutane su gani cewa abin da muka faɗa ba ƙarya muka yi ba. Ma wanda aka zo aka nuna manyan bakin da suka taru a wajen muka rarraba, iyayen mutanen da ba su wuce mutum biyar ba ne suka aka raga zuwa 10, ana ba su kowa cikin salin alin aka je aka raba masa aka bashi, kowa ya shiga gida. Da haka a cikin kaso 100 suka amfani wannan abun, jos kaso 10 ne suka zo wajen taron, domin mun gaya musu su ne wanda za mu yi sambo da su. Amma duk da haka ga jama'a da muka iya tara a wannan wajen, muna wasali da irin wannan aikace-aikace, muna fatan Allah ya Ubangiji karɓi wannan aikin. Abinda muke da shi na niyya mai kyau musamman ga al'ummar karamar hukumar Fagge, muna fata Allah ya ba mu dama aiwatar da shi.
Kwamar Haruna Kabir Wakili na jami'ar ADC. Kansilan ilimi na yankin karamar hukumar Gaya, Honorable Muhammad Abdul Gaya, ya kira wannan shiri ta wayar tarho domin ka saƙon godiya ga shugaban karamar hukumar Gaya bisa yadda ya bai hukumar ilimin firamaren ta karamar hukumar Gaya babura masu kafa biyu har guda 10 domin ciyar da ilimi gaba a wancan yanki.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, a bisa gudunmawa da yake ba wa ilimi akan ruwan sha da lafiya baki ɗaya.
Muna godiya ga shugaban hukumar ilimin bai na jihar Kano a ƙoƙarin da yake yi na bunƙasa ilimin firamare a jihar Kano wajen gyaran makarantu, gina sabbin ajujuwa da samar da kayan aiki na koyo da koyarwa gaba ɗaya da kuma ciyar da malamai gaba wanda ake kira promotion. A madadin hukumar ilimin firamare ta ƙaramar hukumar Gaya, muna miƙa godiyarmu ga shugaban ƙaramar hukumar Gaya, Malam Mahamudu Taji Sani Gaya, a bisa gwangwaje mu da ya yi da babura guda 10 don ciyar da ilimi gaba ƙaramar hukumar Gaya. Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya bashi abin da yake buƙata. Kuma san sha Allah shi ma mai girma gwamna zai ba ƙananan hukumomi motoci 44 kamar yadda muka roƙa don ciyar da ilimin firamare gaba insha Allah.
Yanzu motocin kenan kuke buƙata baya da babura?
Allah ya da na san mai girma gwamna in ya duba wannan matsalolin, tunda mai son ciyar da ilimin firamare gaba ne da na sakandare. Babu malam makarantar da yake bin promotion in ba gaba yanzu da za a yi masa ba. Amma a baya duk wanda yake neman ci gaba na a bashi wani abu na haƙƙinsa ana yi. Yanzu a taƙaice ma har loan za a ba wa ma'aikata hukumar ilimin firamare ta jihar Kano ba daɗewa insha Allah.
Honorable Muhammad Abdu Gaya. Za mu leƙa karamar kuma Minjibir da Kaura Abba Minjibir ke san barka ga wakilin su a masa dokin jihar Kano bisa irin kudure-kudure da ya ce ya kera sa'a, sai dai kuma bai gushe ba, sai dai ƙalubale ga ɗan masa tarayya mai gulta Kano kuma Ungogo da Minjibir.
Godiya ga jagoran siyasa na karamar hukumar Minjibir, shine mutum na biyu a zauren majalisar jiha da ya fi kowa tashi kuduri a zauren majalisar jiha. Daman don haka muka zaɓe ka, muna godiya. Tun a baya ya kawo mana NCE a karamar hukumar Minjibir, ya kawo ya ce mutum 400 dushi ya ɗau nauyinsu kuɗin registration daga nan har su gama. Ka je education ta mu ta Minjibir ta dawo uwa sabuwa. Muna godiya. Jiya ya yi taro kuma ya ce in Allah yarda 'yan jam'iyya za a saki romo. Abdulhamid, muna godiya ga shugaban karamar hukumar Minjibir, Kaftin Jibrin na Lado, aikace aikace da yake ta yi na alkhairi. Kaftin Jibrin na Lado ya dage akan 'yan sandan nan namu na karamar hukumar Minjibir, shine yake ta kai kawo a Bompai, wasu wanda Allah ya suna da rabo sun samu. Wannan dan majalisar tarayyar namu na tsotsayi, wani rabin Sani Adamu Wakili, ba kai ka samo wa yara 'yan sanda ba a hoto ka ɗau naira 10,000 ka ba su. Ni Kaura abban Minjibir, ka zo ka karɓi 10,000 ka tashi a zauren majalisar ƙasa ka kawo mana ƙuduri da yadda Allah falle ɗaya za ka yi.
Matashi Kaura ba Minjibir na jami'ar NPP. Ana kuma akwai Biliya Bakar Gogel daga yankin karamar kuma Warawa wanda ke guda ga wasu jagoran rediyo a nan Kano na jami'ar NPP bisa irin yadda suke soke nauyi a koda yaushe.
Godiya ga shugabancin NFP Kwankwasiya Media Forum ƙarƙashin jagorancin Nura Bakonkwashe. Muna godiya ga SSA SSN Honorable Alji na Goda. Muna godiya ga Honorable Murtala Zawai. Muna godiya ga Honorable Ali Gyara Hausa. Duk abin da ake buƙata kun yi, kamar inda mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf komai da ake buƙata yayi. To wannan shugabanci naku dora ƙwarya a gurbin ta, kuma kuna gudanar da tsari abin da yan media suka sani da wanda bai sani ba za a kira media zo a ce gashi ku zo ku raba. Yanzu kwanan nan yan media ta kusa fashe musu. Kuma za mu ci gaba da tallata tsarin Kwankwasiya daga nan har ila yawmil qiyamati. Kuma gwamnatin Kwankwasiya Abba Populous ko insha Allah kira ga shugabancin karamar hukumar Wara Local Government a kula da yan matasa, yan gwagwarmaya na karamar hukumar wayanda aka fito aka yi wahala da su lungu da sako mazaɓa 15, musamman a Dawakin Kudu da Wara aka yi wahala lungu da sako mazaɓa 30. Ya kamata a fito a taimaki yan gwagwarmaya, a taimaki yan dangwale, a taimaki wanda suka yi wahalta a tsarin nan na Kwankwasiya, domin akwai abubuwan da ake yi a karamar hukumar Warawa da kuma Dawakin Kudu yan dangwale suka yi wahala an ki a taimaka musu. Gwamna yana
Duk da wannan aikace-aikacen misali a karamar hukumar taku.
Ai gwamna ne yake yi. Dokin an gama 5 km a Wara ana gyaran su sakatariya. Wannan gwamnatin fata Kwankwasiya a shekara 2 nan ko 3 da ake gab da ci ta fi gwamnatin APC ne shekara 8 a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa da aka yi.
To kamar wannan ta Subuli Abubakar Gogel nan za mu ɗauki kalaman yaba wani matashi yankin karamar hukumar Tawarawa da ke hidimta a APC da kuma al'umma ko da yaushe. Kamar yadda muka jiyo kalaman hakan daga bakin Sallon Jingau, shugaban ƙungiyar nan ta APC Lolis a nan jihar Kano.
Kamar yadda mai girma shugaban jam'iyyar Prince Abdullahi Abbas yake faɗa mana cewa yanzu jam'iyyar APC ba magana masu babbar riga, ba magana cewa ka taɓa yin takara, magana ake to da suka hidimta wa jam'iyya. Don haka muke sanar da tun da kan shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano da dukkanin jagorori da shugabanni sani cewa akwai matasan jarumai hazikai irin su Honorable Bashir Adamu Garin Ɗau wanda yake karamar hukumar Warawa, wanda ake mallakabi da Youth Leader shine mutumin da yake bada shinkafa kuma ya bada irin shinkafa, shine ke bada tallafin lafiya, ya bada tallafin magani, shi yake taimakon ɗalibai. Yanzu irin waɗannan haziƙan da muke da su a jam'iyyar APC, idan ba mu zo mun faɗa shugabanni su an kula da su ba, idan dama ta zo a ɗauka a basu ba, to muna ganin kamar tuya muke yi gaba muna tufka baya tana warwarewa. Honorable Bashir Adamu Garin da youth leader mazaɓarsa ce ba suka ce siya tare musu kansila, suka fito suka nema mafa musu wanda yake ba ma kansila ya kamata ne ba, shugaban karamar hukumar Warawan ya kamata. Mutum ne dai mai kana'a, mai mutunci, mai kunya. Mu yanzu irinsa muke buƙata, ba 'yan ƙarya takara ba.
Honorable Salon Jingau na jami'ar APC. Za mu kuma NPP Kwankwasiya da za mu ɗauki kalaman Sa'idu Abdulmuminu Gargai, shugaban ƙungiyar ta Kwankwasiya 44 Star kuma 24 Network a yankin ƙaramar hukumar Bebeji, da ke jinjina musamman ga ƙwazo na shugabancin ƙaramar hukumar tasu.
Mune wa shugaban ɗariƙa Kwankwasiya Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso godiya, da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf godiya, duba da irin kawo mana shugaban ƙaramar hukumar Bebeji Dr. Alhassan. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Mutum ne mai ƙoƙarin ya ga cewa ƙaramar hukumar Bebeji ta ci gaba. Babban asibitin ƙaramar hukumar Bebeji gine-gine ake yi wajen kwantar da marasa lafiya, ana shimfiɗa interlock, ya aiki da yaƙin kimo da wannan rafin na Kunza. Mai girma gwamna, muna kira a gare ka, ka zo ka taimaki Dr. Alasan wajen ganin cewa an ci da ƙaramar hukumar Bebeji gaba. Muna kira mai girma gwamna ka taimaka wannan hanya da ta tashi daga Daka Tsalle ta to Baguda ta to Damau ta shigo Bebeji. Mai girma gwamna, mutanen yankin nan suna cikin wani hali, yanayi na damuna idan ya zo zaka ga cewa an ɗauko marasa lafiya za a kai su asibiti, ƙarshe ruwa ya zo. Dan haka mai girma gwamna, a zo a taimaki mai girma dakta, a shiga cikin lamarin gwamnatin nan domin a tabbatar da cewa ƙaramar hukumar Bebeji ta dawo irin inda shauran ƙananan hukumomi suke ciki. Mai girma gwamna, 25 km na ƙaramar hukumar Bebeji, mai girma gwamna, ya tsaya baya aiki. Wannan kamfanin idan ba zai iya, mai girma gwamna, a kawo mana kamfanin da zai iya. Ga hanya nan tun daga tasha har zuwa cikin garin yankin ƙaramar hukumar Bebeji. Mai girma gwamna da Alasan ya yi ƙoƙari ya ɗebo ƙasa an sa a gurin, a zo a sa kwalta. Godiya ga al'umma ƙaramar hukumar Bebeji, musamman 'yan ƙungiyar Kwankwasiya 44 Star 24 Network.
To kalaman Sa'idin ne ba da Talasan Bebejin irin yake fita daga bakin Dattijo Audu Brazil da ya tsallaka wancan yanki, musamman har ma ya buƙaci gwamna da dinga dafa shugaban ƙaramar hukumar ko ya ci gaba da soke nauyin da yake wa al'umma ko da yaushe.
Katafila sarkin aiki, ciyaman ɗin Bebeji, Alasan Dakta, ya yi aiki daban-daban a ƙasar Bebeji, ya yi asibiti guda huɗu mai cin gado 25 biyar, ya zo ya yi wata gada. Mai girma gwamna, a taimaka Alasan Dakta, ba mai iya biyan sai dai Allah. Sunan lafin nan sunan Hikunza. A kullum aka je aiki sai an sa buhun siminti buhu 300. Muna kira da mai girma kwamishinan ƙananan hukumi tallafawa Alasan Dakta. Ba a taɓa samun ciyaman mai aiki Kano ta Kudu local government 16 irin Alasan Dakta ba. Wallahi ya ba da ruwa. Kai da kanka in ka je ka ga wannan lafin Kunza nan, ka san ana aiki. Akalla sai an samu saboda mutum 800. Muna kira da mai girma gwamna da ka taimaka Alasan Dakta, wannan aikin ya fi ƙarfin local government, dole sai ka sa baki.
Amma ana ganin ga ƙananan ayyuka waɗanda suke cima al'ummar yankin tuwa ƙwarya ba a ɗauko su ba, kuma sai a ɗauko wanda ya gagara kundila.
Wannan gadar da ake yi ta Kunza, wallahi mutane sun fi ƙarfin mutum 8,000, ƙauyuka daban-daban. Alasan Dakta ya riƙe mutanensa, mutuwa, jana'iza, ɗaurin aure. Shekaran jiya an ɗaura mutum 130 aure a Bebeji. Mai girma gwamna ya zo ya taimaka masa, ya turo injiniyoyi a je a ga wannan gurin. Abinda Alasan yake yi, wannan malalan ma bare ɗauka ba, a yi masa gada a gurin. In lafin ya kawo fa inji dilawa bishiya yake tun kwa ya tore ta. Kuma muna mika sako ga kwamishinan lafiya Labaran Yusuf, Allah ya saka masa da alheri. Kutare ma na ji suna cewa Allah ya saka Labaran Yusuf. Kuma mai ɗaukar wannan nauyin program shine Alasan Dakta, ciyaman ɗin Bebeji.
Dattijo Audu Brazil na jami'ar NPP. Wannan gaba kuma mulka mazaɓin Galinja da kawar mata da ke yankin Karko Madobi na ɗaukar wani saƙo daga Salisu Manya da yake koka musamman kan matsalar ruwan sha da matsalar hanya.
Kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir, gwamna jajirtacce mai aiki kuma dan amana, ka kawo ɗauki karamar kuma Madobi, musamman gabashin Madobi, saboda a halin yanzu ba mu da ruwan sha, musamman abin da shafi kauran mata da Galinja. Gashi nan ruwan nan ta yankin ake ɗaukan sa a shigar da cikin gari, amma sai dai mu ji wuciyarsa ta ƙarƙashin kasa. Ba mu da ruwa, sai dai yashi ne yake shigo mana ta fayukan mu. Harkar ruwan nan ta taba mana ilimin kannan mu da yaran mu. Lokacin da yaro ya kamata ya tafi makaranta, ya tafi iban ruwa, makarantar safe da ta yamma har ma da islamiyya ta dare. Saboda ga ya mai girma gwamna, ka kawo mana ɗauki, da rashin ruwan nan ya addabe mu. Akwai hanya da tashi daga ainihin kamfanin siga Kwana Zare kenan zuwa garin Kafi, ta haɗa da kusan muzabu kusan a biyar ko shida, ana amfana ta. Duk karamar hukumar Madobi yanzu ba hanyar da ake so a gyara ta kamar wannan hanya. Babbar kasuwar take ainihin Sabon Garu ana amfana, babu hanya. Kuma gwamna, a kawo mana ɗauki wannan maganar ruwa da kuma maganar wannan hanya. Ya mai girma gwamna, a sami MD lalle ya je ga maganar ruwan nan, kai masani ne akan wannan harka. Ya mai girma gwamna, muna roƙonka kamar yadda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kula da wannan yanki, kai ma a matsayinka da ɗan amana ka kawo mana ɗauki wannan karamar hukuma ta Madobi.
Salisu Manya.